Bin Ahmad Gusau, hadaran a Sheikh Muhammadu Habib bin Sheikh ɗan Almajiri, hadaran Maulana Sheikh Muhammadu Amin, wato dai da hadarat ɗin dai duka baki ɗaya suna nan da yawa, wanda a lissafa su wani abu ne wanda yake mai yawa, amma dai hadaran dukkanin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da hadaran khalifa na Sheikh Maulaya Hassan daga Katsina, dukkanin 'yan uwa da muka haɗu da su a wannan mazauni mai albarka, a wannan farfajiya mai albarka, ina yi mana sallama kamar yadda aka saba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka 'yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje wanda muka taru domin raya tashi da wasu abubuwa da suka shafi rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda kamar yadda aka sani Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, ku ansa kiran Allah da manzan Allah idan ya kira ku zuwa ga abun da zai rayata ku. To shi ko rayuwa to tana nan ne a cikin inda ake magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a nan ne ake samun cajin batura na soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ne ake samun warkewa daga dukkanin cutukan da suka shafi zuciya, kamar yadda Sheikhul Islam yake cewa wa madhuka min da'il qulubi shifa'u. Wato sai ya ce wa madhuka, yabanka ya manzan Allah, warkewa ne daga cutukan zuciya. Ba cewa ma yayi dawa'u ba, a sai kawai ya ce shifa'u, saboda har ma an sha dawa'u an warke kenan in dai an yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to a irin wannan waje a nan ne ake samun a cajin batura na soyayya, a wanke su, a tsarkake zukata, a ƙara kintsa su, su sake fitowa kuma su fuskanci ƙalubale na rayuwa. So ashe idan mutum ya samu kansa a wannan waje, babu abin da zai yi sai godiya ga Allah. Sannan kuma kamar yadda dai har wa yau Shehu radiyallahu anhu yake faɗa, yana cewa khisalul ma'ali qad hawaita jami'a ma tafarraqa fil arsali fal majdu shamihu. Ɗabi'o'i na girma da matsayi da martaba da ƙasaita da tumbatsa, manzan Allah kai ka tattaro abin da aka rarrabawa manzanni ɗaiɗai ɗaya. Saboda haka girman ka ashe ƙasaitacce ne kenan. Kowane manzo zaka ga abin da aka bashi daban, amma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to shine aka tattare duka baki ɗaya, in ana son sai a zo wajen. A masu tsara wannan zama sun ce zan yi magana akan bisharar da annabawa suka yi da ma wasunsu akan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma kafin da ya nisa a cikin wannan maganar, akwai wata aya wacce akwai wasu ayoyi wanda Allah Ubangiji ya yi mana magana akan matsalar da ta sa Yahudu da Nasara suka yi ƙoƙarin ɓoye wannan bisharori da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da nassin Alƙur'ani a cikin littattafansu, waɗanda sun riga sun zo a ciki sun san su, amma sai suka ɓoye. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم Rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. A waɗannan ayoyi Allah ya gaya mana cewa waɗannan mutanen dole za su ɓoye. To kenan abun ya fito ɓaro-ɓaro, saboda Allah ya gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai bisharar da dukkanin annabawa suka yi da shi. Manzon Allah ya faɗa a shahararren hadisin Imamu Ahmad daga Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu, manzon Allah yana faɗa cikin maganar da yake faɗa ya ce ana da'watu abi Ibrahim wa bisharatu Isa, ni ne addu'an nan ta babana Annabi Ibrahim.